الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحجه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوم قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara 2020 da ainihin wato biyar, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu bayan gidan Mandinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Abinda za a faɗa ko aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. A jiya mun gama tafsirin aya ta 78 ko da bakwai, za mu ci gaba aya ta 79. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce lu'inan ladina kafaru min wallahi tir da ma kanu yaf'alun, irin ta bayan wa kanu ya'taduna subhu da haka kana fi'lun madin naqisun, da haka a mabniyun ala dhanbi liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in ismu kana. Tunda kana nan gurin naqisa ce, tana da suna ne ba fi'ili ba. Da haka kanu sun kasance, la harfu nafayun ne, korewa ne, mabni na ala sukun. Yatanahawna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Jumla ta la yatanahawna ita ce fi mahalli nasbin kabaru kana. Tunda wawun shine ismu kana, muna neman khabaru kana. To la yatanahawna shine fi mahalli nasbin kabaru kana. An harfu jarrin mabni ala sukuni, munkarin ismu majrurun bi an wa alamatu jarrihi al-kasra al-zahira ala akhiri. To in aka roda da munkarin nakira ne, zai zamanto wa huwa man'ut. Fa'aluhu, fa'alu fi'lun madin ne mabni ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Hudin damirun ne barizun muttasilun, wato damirun ne a barizun muttasilin bi fi'il kuma lil ga'ib, mabniun ala dhamm fi mahalli nasbin maf'ulin bihi. Jumla ta fa'aluhu, saboda malaman nahu suna da wata ka'ida cewa aljumalu ba'da an-nakirati sifatu wa ba'da al-ma'arif ahwalu. In kaga jumla ta tsayi bayan nakira to sifa ce, amma bayan wato ma'arifa hal ne. Da haka an munkarin nakira, to jumlar da za ta yi bayan munkar ɗin, tunda nakira ne, to sifa ne na munkar ɗin. Da haka kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana ainihin wato junansu miyagun aiki waɗanda suke aikatawa. Da haka sannan a wajen malaman sarfu, yatanahawna fihi, a ciki akwai abin da suke ce masa ilalun bil hasbi, akwai al-ibdalu, akwai al-ilalu. Al-ibdalu shine canja harafi da harafi. Da haka al-ilalu, idan kuma harafin da aka canja harafin illa ne da harafin illa, ya zamanto al-ilal. Asluhu.
Shine yatanahawuna. Akwai alifun harafin illa, sannan akwai wawul jama'a. Da alifun harafin illa da wawul jama'a kowannen su sakin ne. Huzifatul alif, sai aka shafe alifun din, limaji'iha sakinatan qabla wawul jama'a as-sakina, saboda ta zo sakina gabanin wawul jama'a shi ma sakin. Waznuhu yatafa'auna. Haka wal alif al mahzufa asluha ya'an, ita kuma wannan alifin din da aka shafe asali ya'un ne, li'anna mujarrad al fi'li huwa naha, masdaruhu an-nahy. Asalin fi'ilin shine naha, masdar ɗinsa shine nahaya. Haka zaka faɗa, naha yanha, masdarinsa shine nahaya. Da haka yana daga cikin inda kake gane asalin fi'ili, in baka gane a mudari baka koma zuwa ga masdarin shi, zaka gane asalin fi'ili menene shi. Wannan abin da yake da alaka da fi'ilin naha da yanha a Qur'ani gaba ɗaya, in ka tattara, yana komawa zuwa ga fi'ili ne guda 56 a Qur'ani. Amma idan ka ɗauki a fa'alu guda biyar, za ka ga suna kama da wa'incan, amma ba ma'anarsu ɗaya ba. Mu ɗauki na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana kulu wa ra'au an'amakum, sai ce inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Annuha a nan gurin hankali ne, bai da alaka da hani. Kamar yadda ya ce afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim, sai ya ce inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inda Sidratul muntaha, sannan wa anna ila rabbikal muntaha, sannan fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Sannan ayar da za mu tarar gaba, fa hal antum muntahuna. Kaga in ka ɗauki almuntaha da almuntaha, sannan da kuma muntaha da fa hal antum muntahuna, da ka ga kamar zai baka ma'ana ɗaya. Amma wancan fa hal antum muntahuna istifham ne da ma'anan amri, fa hal antum muntahuna da ma'anan intahu. Amma da annuha hankali, annuha ma hankali, almuntaha kuma shine ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce fi ma anta min dhikraha, ka gani, ila rabbika muntaha, zuwa ga Allah ne ƙarshen abin da suke tambaya yaushe ne abin yana wajen Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Amma fi'ili sulasansa mujarradi, Allah ya ce mana wa amma man khafa maqama rabbih, sai ya ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'a. Wannan dalilin yasa Allah da ya zaunar da Annabi Adamu a aljanna ya ce masa wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya kai Adamu ku zauna a cikin aljanna da kai da matarka, fa kula minha haythu shi'tuma, duk abin da ke ciki ku ci, fa kula min haythu shi'tuma, duk abin da ke ciki ku ci, wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ku ci wannan bishiyar, za ku kasance daga cikin azzalimi. Fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma uriya anhuma min sawatihima, sai dan ya zo ya dinga sa musu waswasi. Da suna rayuwa cikin mutunci, yana so su ci, sabon Allah ya janyo tsiraici ta yadda kaya ma ba zai iya zaunawa a cikin su ba. Wa qala, sai ya ce musu ma nahakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ai ba kuma yasa Allah ya ce kar ku ci bishiyan nan ba, saboda in kuka ci za ku samu mulki ne, sannan za ku dawwama. To in kuna so ku samu mulki na dindindin ku dawwama, to ku ci. Sannan wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasi, da ya ce na rantse da Allah nasiha nake muku. To daga nan ne fa al'amura suka lalace. Shi yasa yana daga cikin abun mafi haɗari a yadda da kai kai rantsuwa da Allah ka cuci mutane. Wallahi duk wanda ya zama to ɗabi'arsa shine rantsuwa da Allah a amince mai ya ha'inci, wallahi da waya ya gama da duniya lafiya. To shikenan kaga fadallahu ma bi gurur, sai saukar da su daga aljanna da wannan rudin da ya musu. Falamma zaqa ash-shajarata, lokacin da suka ci bishiyar da Allah ya ce kada su ci, shine Allah sai ce badat lahuma sau'atuhuma, sai ga tsirinci ya bayyana. Wa tafiqa yaksifana alaihima min warqil janna, suka tashi yanzu suna kakkarumo ganyen aljanna dan su kare tsiraicin su da shi. Allah madaukakin sarki ya ce musu Wanadahuma rabbuhuma, Allah sai ya kira su ya ce alam anhakuma, ashe ban hana ku ba, an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga naha can, nan an hakuma, su biyu. To haka Allah madaukakin sarki zaka ga yana cewa qad wa akadhihim riba, ga cin riba da suke yi, wa qad nuhu anhu, gashi an yi mai an hana su, wa aklihim amwalan nas bil batili wa a'tadna lil kafirin minhum adabun alim. Sannan Allah ya ce falamma atau ammanuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Nan gurin nuhu saboda girman wanda ke hanin ne shi yasa ba ma a faɗarsa, kamar yadda Allah ya ce alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, baka ga waɗanda aka hana su ba cewa su daina zuwa mitin ɗin da yake da matsala. Allah ya ce thumma yaquduna limanuhu anhu, sannan sai suka koma kan abin da aka hana su, wa yatanajawna bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasuli. Sannan Allah sai ya ce walau tara, da zaka ga idh wuqifu ala nar, saboda ka gane dan adam dan matsala ne kawai. Kun ga yanzu duk bala'in da ake ciki, ƙarshen bala'i dai shine a je lahira ɗan adam ya ga wuta. Ga ta waje a yau mai idin bi jahannama, an zo da ita, mala'iku sun kinkimo ta kinkin kinkin, an yi filin alƙiyama. Allah ya ce walau tara idh wuqifu ala nar, akwai mutanen da za ka ga lokacin da za a zo a tsaye da su a bakin wuta, faqalu, za su ci ya laitana nuraddu, kai to ina ma za a dawo da mu duniya, wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Wallahi ba za mu kare ayoyin Allah ba, za mu yi imani. Allah sai ce bal badalahum ma kanu yufuna min qabl, yanzu abin da suke boyewa ya bayyana. Sai ya ce walau ruddu la'adu limanhu anhu, da za a dawo da su duniya bayan sun ga jahannama, abin da aka ce musu kasi, Allah ya ce sai sun kuma sun ci gaba da yi. Wa innahum lakadibuna, Allah ya ce wallahi ƙarya su. Kaga ƙarshen dai bala'i ko? To wallahi akwai inda a ɗabi'ar su da za su ga jahannama ƙiri-ƙiri, in ji Allah, za su ce a ba su dama za su dawo duniya su imani. Ta kusan tun da Allah ya ce walau ruddu la'adu, da za a dawo da su sai sun koma, wa innahum lakadibun, wallahi ka san Allah ba zai ƙarya ba, su gaskiya ba zai taɓa yiwa ba. To wannan shine ɗan adam. Da haka za ga annabi sai yake cewa Allah ya ce kul, ka ce inni nuhitu, an hana ni. Ai an san wanda ya hana annabi, an a'budu alladhina tad'una min dunillahi, in bauta mu wanda kuke bauta mu wanda ba Allah ba. Allah sai ce qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin. Da kuma qul inni nuhitu shi ma an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Duka an hana ni. To da haka kaga Allah ya ce mana wa ma atakumur rasul, abin da manzon Allah ya zo muku da shi daga wajen Allah, fa kuzuhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ya ce ku hanu, ku ainihin wato bari kada ku. To fi'ilin kanu la yatanahawna, ba sa hana juna. Za mu ga cewa an masa ziyada da ta'un da alifun wanda ya koma a babin tafa'ala. Muna da af'alu guda 12 a duniyar larabci wanda ake musu ƙari. To suna faɗa cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Duk lokacin da kaga ginin fi'ili ya canza, to dole ya zamanto akwai ƙarin ma'anar da yasa ginin fi'ilin ya canza, ba haka ba ne kawai. Da haka nan gurin yana babin tafa'ala wanda ya dullu alal musharaka. Abin da ake so cikin al'umma shine in ko ɓanna in ta bayyana, to a samu wasu su tashi su hana wasu. To su sun yi lalaci wanda sai da aka kai ɓannar fa ba mai hana wani, kowa yi yake. Kuma ka yi ɓannar wannan ma yi, to kakka shiga harka ta, ka in shiga harkar ka, ka ci gaba da abin da ke harkar ka na ɓanna, ni ma in ci gaba. Saboda wannan matakin fa da suka kai daga ciki fa yana cikin dalilan da yasa Allah ya turo Annabi Isa da Annabi Dawud da aka ce Allah ya tsine musu albarka. To shi yasa mutane ba su sani ba cewa samuwar masu wa'azi da masu karantarwa a cikin su rahama ne. Abin da zai sa kaga Allah ba zai turo bala'i na gaba ɗaya ba ya haɗa kowa da kowa. In al'umma ta zamanto a cikinta akwai masu tashi su ce jama'a a yi abu kaza ba kyau, a bar abu kaza, Ba kyau, a yi abu kaza shine daidai. Amma wallahi daga lokacin da al'umma ta kai matakin da a cikin ta ba wanda zai ce a yi abu kaza daidai ne, a daina abu kaza ba daidai ba ne, to wannan alama ne na cewa ita ma al'ummar Allah ya tsine mata albarka gaba ɗaya. Sannan wallahi alama ne na cewa kowane irin bala'i yana iya sauka a cikin ita wannan al'ummar a kowane irin lokaci. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkari, ba sa ana junan su mugun aikin da fa'aluhu sashi ke aikatawa. Wane yi ma wani nasiha ya bari, wane ya yi ma wani nasiha ya bari. To shi fi'ilin da yake zuwa da wannan ma'aunin na tafa'ala a Qur'ani gabaki ɗaya guda 40 ne. In na ce ba maimaituwarsa ba, dan tabaraka yana wannan ma'aunin ne na tafa'ala, kaga yana da yawa. A fi'ilin da zai zo ala wazani tafa'ala a Qur'ani gaba ɗaya cikin Qur'ani guda 40 ne, wanda kuma ba ana cewa Google ya san komai ba, to ƙarya ne, buga mai kalle, billahi allazi bai sani ba. In kuma mutum yana ganin ƙarya ne, na ce fi'ilin tafa'ala yana zuwa da wazani, yana zuwa gaba ɗaya a Ƙur'ani guda 40 ne. To dan Allah in an tashi ko kafin a tashi ya buga ya tambayi shehi Google ya gani ko zai ba shi amsa. Kuma ba kwamfuta ake cewa ta san komai ba, ita ma buga mata ka gani in za ta baka amsa. Billahi lazi ko kwamfuta ka buga ma bata sani ba, kuma za ta baka amsa. In ko mutum yana ganin ƙarya ne, to ya buga ya gani. Zan baka misali da guda 20 cikin Ƙur'ani, zan ƙyale guda 20 wanda suke da alaka da Ƙur'ani, mahaddata ne, sai su je su nemo raguwa guda 20 ɗin. Na farko shine tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga tabaraka yana ala wazani na tafa'ala. Sannan da kuma faɗin Allah wa ashhidu idza tabaya'atu, shi ma tabaya'atun yana ala wazani tafa'ala. Sannan da faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, shi ma yana wannan ma'aunin, shine waje na uku. Sannan waje na huɗu akwai tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum, wannan shine guri na huɗu. Na biyar shine ulaika alladhina nataqabbal anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim, tajawaza wa natajawazu. Sannan akwai alamtar ila alladhina nuhu anin najwa thumma yaquduna limanuhu anhu wa yatanajawna bil ismi, shine waje na shida. Sannan waje na bakwai akwai wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladhina istakbaru. Waje na takwas akwai wala tahudduna ala ta'amil miskin. Sannan akwai ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Tadayantum yana wazani ne na tafa'ala. Sannan akwai guri na 11, na 10 shine amma yatasaaluna, da kuma fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a. Taraja'a yana wazani ne na tafa'ala. Sannan da kuma wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida. Sannan akwai qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Sannan akwai guri na 14 shine qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Sannan waje na 15 akwai khalaqas samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun. Sannan akwai na 16 fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Sannan akwai wala talmizu anfusakum wala tanabazu. Sannan akwai walakin na ansha'ana qurunan fatatawala. Sannan akwai qalu sihirani tazahara. Sannan da kuma ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To na bar rago guda 20 din, ɗaliban Qur'ani da ɗaliban lugha sai su je su nemo, sai su gano guda 20 din a Qur'ani. Da haka za mu ga fi'ili sulasi al-mujarrad matakin ƙarin sa a ƙara harafi ɗaya, tad'iful ayn, ko dai zama a hamza af'ala kaman zahaba azhaba, ko kuma ya zamanto tad'iful ayn Kaman alima allama, ko kuma ya zamanto ƙara harafin a alif a tsakiya, kaman ƙatala a ce ƙatala. To fi'ilin da ya zo akan wazani na af'ala a ƙur'ani guda 243 ne gaba ɗaya ƙur'ani. Kuma in ka ce kwamfuta ce ko Google, je ka samu Google ɗin ko ka samu kwamfuta ka gani in za su baka. Wannan matsala ce da wallahi ta fi ƙarfin Google wallahi. In kuma kana musu, ai ga Google ɗin nan a hannunka, tambaye ka gani. Sannan wanda ya zo bi tad'ifil aini, kaman ar-rahmanu allama al-qur'an, guda 170 ne cikin Qur'ani. Wanda ya zo akan wannan ma'aunin na fa'ala kaman qatala, guda 56 ne a Qur'ani. Sannan kuma sai ka je sai ka nemi ma'anonin wannan, kuma mawqifinsa wajen karatu ne. Da aka fi'ilin af'ala kawai, kaman zahaba azhaba, to ma'anarsa takan tashi ta asali, yakan shiga babukan da ya kai ma'ana kusan guda 19 a larabci. To wannan kuma a hankali a hankali mutum zai riski wannan. Da haka balaraban mutanen yamma a cikin littafin shi Alhisnur Rasin ya tattara ma'anonin gabaki ya kawo su, da ya ce sun ta'addi fi ma'ani af'ala ashhar wal aksu nuduran nuqila fi qasha alqawm fa aksha ushana fa asnaqa alwajhani fi akab haq za'ar fa az'ara an-nasal fa ansala nazab fa anzaf aw bi qash'in dakala وجاء للتعادل فيك أقتلا تسمية أكثره وعادلا سيرورة وكسرة النهو أغد أذأب والهجوم والسلب وآد بلوغ وقت النهو قد أيمنا أو المكان النهو قد أصبحنا أو عدد كعشرة وأسلست دراهمي أما أن كذا وآلفت وجدان سوقه به كأحمدا وجاء لاستيقاقه كأحسدا أو لمضادات الثلاث أقدا أنشط جعله بوسن أطردا أو جعله صاحب شيء أقدار أكبر إتيانه بالشيء نحو أكثر والطوء والوصول نحو أغفل دعا له وفاق أصل أشغلا أوها وأوكى وأصاب أسرى أدبر أسقى وأنار أزرا يكسر أصل إن أذو فأذأنا. Da haka haka yi magana ya kawo su a cikin waɗannan baitukan. To shine nan gurin Allah sai ya ce la yatanahawna an munkari, ba su hana junansu munkari fa'aluhu da suke aikata. Sai Allah ya rantsuwa ya ce labi'isa ma kanu ya fa'alu, wallahi tir da abin da suke na ɓanna. Allamu waqi'a fi jawabil qasami mahzufun taqdiruhu wallahi. Da ka bi'isa fi'ilun madin ne jamidun li isha'iz zammi, kamar in an ce ni'ima madalla, to mutum ya aikin kware kenan. Bi'isa kuma to tir kenan. Allah wadai. Wa fa'iluhu damirun fassarathu kalimatu ma. Daka wa ma nakiratun tamma fi mahalli nasbin ala tamyizi. Daka ya halatta kuma ma sun ta zamanto mausula fi mahalli raf'in fa'il. Wannan jimla la mahalla laha li annaha jawabul qasmi. Al-imam Az-Zujaj yake cewa dakalatil lam ko allamu dakalat lil qasmi wat tawkid wal ma'ana labi'sa shay'an fi'luhum, cir da wani abu wanda ya zamanto wannan shine aikin su. Da haka jumla ta kanu labisa ma kanu yaf'alu la mahalla laha silatul mawsul, in man ɗauki ma din al-ismul mawsul ne. Sannan jumla ta yaf'aluna gabaki ɗayan tafi mahall nasbin kabaru kana, da Allah ya ce labisa ma kanu yaf'aluna, wanda aka yaf'aluna shine kabaru kana na ainihin wato abin nan da ya kare da shi. Al-imam Ibn al-Jarir at-Tabari ya ce al-qawlu fi ta'wil qawlihi ta'ala, fassara a cikin faɗin Allah da ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu aikin banna, labisa ma kanu yaf'alun. Yace yaqulu jalla dhikruhu, ya ce ha'ula'i al-yahud alladhina la'anahum Allah, wa'annan yahudawan da Allah ya tsine musu albarka, la yatanahawna, yaqulu la yantahuna an munkarin fa'aluhu, su ba su bari ba. Sannan wala yanha ba'dhum ba'dan, sannan kuma sashe bai hana sashe. Wa ya'ani bil munkar al ma'asi allati kanu ya'suna Allah biha, kuma abin da ake nufi shine saban da ya bayyana suke.
Sai da aka sai ɓannar ta kai matakin da ba wani wanda zai tashi ya ce abin da ake ba daidai ba ne. To fa haka fa mutane suke fatan mu zama ba. Ke sa da ka taso in ka ga wani abu ba kyau, sai a taso maka da zagi da cin mutunci da ƙage da sharri, saboda ana so al'ummar ta lalace a kai matakin da kowa ya daina magana. To shi yasa sai yake cewa labisa ma kanu yaf'alun wa hadha qasamun min Allah zikruhu. Wannan rantsuwa ce daga wajen Allah. Ya ƙulu ya ce aqsama labisal fi'lu, Allah ya rantse tur da aiki kanu yaf'aluna fi tarkihim al-intihaa, a cikin barin hani da suke yi an ma'asillahi, akan saban Allah ta'ala, wa rukubi maharimihi, da hawa abin da Allah ya ce kada a hau, wa qatli anbiya'illahi wa rasulihi. Tunda daga cikin bannar har sai da ta kai fa annabawan Allah ana kashe, amma ba wanda ke tashi ya ce jama'a ba daidai ba ne. Dan da aka samu wasu suka ce ba daidai ba ne, shine bayan an kashe annabawan, sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, sannan waɗanda suka tashi suka ce ba daidai din ba ne, su ma aka hada da su aka kashe. To ka koga ka ce ba abu ba kyau, an tashi an hada da kai an girbi. To wani daga nan zai makansa qiyamul layl har da kana hari, yana ganin ka ina shi yana zaune cikin matsala, ya zai zo ya jefa kansa cikin rigima. Da haka al-Imam Ibn Atiyya yake cewa zamma Allah ta'ala hadhihi al-firqata al-mal'unata, Allah ya zargi waɗannan jama'a waɗanda suke tsinannu, bi annahum kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ay annahum kanu yatajaharuna bil ma'asi, suna bayyana saban Allah. Wa innaha minhu nahin fa an ghairi jaddi, in ma kaga wani ya tashi zai hani, to shi ma wanda fa zai hanan ba da gaske ke ba. Da haka sai ya zamanto bal kanu la yamtani al mumsiku minhum am muwasalatil asi, shi ma wanda zai ce a bari din, dan ka gane ba da gaske yake ba, yana iya cewa a bari kuma ka gan shi gobe da shi ake. Eh, kaga me aka yi? An yi ba a yi ba kenan. Eh, wa muwakalatihi an muwasalatil asi, ya ci gaba da alaka da mai saban, wa muwakalatihi wa khultatihi, ya zauna ya ci gaba da ci, ya ci gaba da mu'amala da shi ba kowane irin matsala. Sai yake cewa qala huzzaqu ahlul ilmi, masu hazaƙa daga cikin ma'abuta ilimi sun ce laysa min shurutin nahi, bai daga cikin sharaɗin mai hana mummunan aiki an ya kuna saliman min al-ma'asiya, ya zamanto ka kuɓuta kai baka saba. Yana cikin rashin adalcin mutane da suke wa malamai mu'amala, mu'amala irin ta annabawa. Yayin da aka ce malamai magadawa, to ka sani cewa tsakanin wanda ya gado da wanda aka gada akwai bambanci, kamar yadda akwai bambanci tsakanin ɗa da uba. Saboda uba shine al'aslu, ɗa mai reshe ne. Ba shi yasa masu waƙa suke cewa wai gidan malam na gangare, gidan annabi na kan tudu, gidan annabi na kan tudu, gidan malam na gangare ba? Saboda ai annabi shine a gaba, mabiyin annabin malami ai kaga shine a baya ko? To dole gidan malam ya zama shine akan tudu, gidan annabi yana gangare. To annabawa su suna da kariyar da malamai ba su da ita wajen ba sa yin kuskure. To in ka zo za ka karantar da addini, wani sai sa cewa fa dole kai ma sai ka zama kama annabi. Yanzu ba wannan kayan na sa ba, to za ku wanda yanzu yana nan yana ganin cewa wannan kayan ma bai kamata a sa ba, tunda dai na fito da rigarwa malanta, to wannan kayan ma bai kamata. A ƙofar gidanka ba ka da daman ka zauna ka ci abinci saboda ai kai malami ba ka ba ne. Duka da kawai ka shiga malam shikenan an dora ma bala'i. Saboda haka maganan atina fid duniya hasana baka ciki. In mota wani ya gani mai kyau yana ganin kai ai bai kamata a ce malamai, shi fa dan iskan gari ya halatta ya hau mota mai kyau yi duk abin da zai kai da taka motar ma a da'awa za ta mutu, amma yana ganin ai in dai malami ne to kamata a haɗa shi da wata mota, da zarin ya fito da safe duk yaran layi su watsi saboda sun san za a sha turi. Laka maganan atina fid dunya hasana to ba malamai a ciki. Su malamai abin da ya kamata tun da dai na Allah ne to su sha wahala a nan. Maganar tasu hasanan su bari sai an hada a can, amma maganan atina fid dunya hasana ba su a nan, sai dai wa fil akhirati me hasana, haka ake. To shi yasa zaka samu a koda yaushe ko ba malami ba ne kai a ungo, in aka san ka da wani kamewa da mutunci.
Zaka ga da kayi abu ango sai kowa ya ji shi, ai wane ne. Wannan shine dalilin da yasa ka gana na Maryam da aka santa da kamewa a farko, da ta zo da Annabi Isa, ai tana zuwa da shi, ta aka yi mata, aka ce mata: "Ya ukta Haruna, ma kana abuki mar'asu wa ma kanat ummuki bagiya." Kowa ya san ganin babanki ba mutumin banza ba, mamanki kuma ba mazinaciya ba ce. Ina kika je kika samu wannan yaron? Me yasa suka yi mata ta? Saboda asali sun san ba mutuniyar banza ba ce. To in dai kai ka ce na Allah ne, to akwai wasu suna nan gefe suna ta ƙoƙarin bibiyar rayuwarka. Abin da suke jira shine su samu wata matsala, da sun samu sai a ce: "To ka gani, mu ana ganin mu haka ne, amma ka kalli su wani da aka ce na Allah ne yanzu kalle." Saboda ka haram makaruhi sai su mayar da ita kai a gurin ka haramci, halal su mayar kai halal ma abin da ya halatta gare ka ga kowa su suna iya haramta maka abu saboda kawai ka ce kai na Allah ne. To a fahimci ba sharaɗi ba ne malami ya zamanto dan zai karantar da mutane sai ya zamanto ma'asumi. Abinda kawai ya kamata ya zama wa mutane ma'auni da alhasanatu da as-sayyi'atu nashi wanne yafi yawa. An fahimta yi? To shi yasa ya ce wa qala huzzaq laysa min shurutin nahi an yakuna saliman min al-ma'asiya, bal yanhal usatu ba'dhum ba'd. A haka dole ne mu tashi sashi ya hana sashi banna. Kan mu bari mu kai matakin da banna an yi lalace wadda ta bayyana bayyana da an ma daina hana juna mugun aiki. Idan aka yi haka an samu matsala. Wa qala ba'd al-usuliyyin fardun ala alladhina yata'atuna al-ku'usa. Wasu daga cikin malaman usul fiqh suka ce wajibi ne ga mutanen da za su zauna su sha abin da yake bashi da kyau na kayan maye, an yanha ba'dhum ba'da. A lokacin da suke sha ya kamata a samu wani in ya ja yana cewa: "To wani fa ya kamata fa a ji tsoron Allah a tuba, kun san fa kayan nan da muke sha fa ba shi da kyau ba." Dole a samu wannan. Wastadalla qailu hadhihi al-maqala bi hadhihi al-aya. Masu kafa hujja suka kafa hujja da wannan ayan cewa kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah: "Wasbir, kai haƙuri." Ka kusan din ka da an ce ayi haƙuri, al'amari babu daɗi. Don ko yanzu aka tashi karatun nan kaga wani mutane a waje an taru a kai shi ana cewa na dan Allah kai haƙuri, kai ka san akwai wani abu da ya faru, danne shi ake. To me ba da haƙurin gabaki ɗaya ka cokal buwaye gagara misali ne ke cewa Annabi: "Wasbir, ka yi haƙuri, fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin." Allah ba zai tozarta ladan mutanen da suke masu isani ba. Sai ya ce: "Falaula kana min al-qurun." Dan Allah me yasa ba a samu ba cikin mutanen da suka gabata, min qablikum, kafin ku, ulu baqiyatin, ma'abuta hankali da ra'ayi da ƙoƙarin gyara? Me yasa ba a samu irin waɗannan a cikin su ba, waɗanda yanhauna anil fasadi, za su tashi in sun gaban nasu hana? Allah ya ce ba a samu ba illa qalilan mimman anjayna minhum, sai ‘yan kaɗan waɗanda muka tsiratar daga cikinsu. Su kaɗai ne an samu, amma Allah ya ce ‘yan kaɗan ne. Shi yasa da bala'i ya taso sai mu tsiratar da su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce: "Wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin." Allah madaukakin sarki sai ya ce: "Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmi." Allah ba zai taba hallaka mutanen wata ƙasa ba saboda zalunci, wa ahluha muslihun. Matukar a cikin garin, a ƙasar, banna za ta bayyana, za a samu waɗanda za su tashi ƙoƙarin suke sai an yi gyara, to albarkacin waɗannan Allah ba zai turo azaba ta gabaki ɗaya ba. Amma in aka kai matakin da ɓanna ta bayyana a ƙasa, babu wanda yake da tunanin bari ya kamata a yi wa'azi, a ji tsoron Allah, a dawo a gyara, don kana zaune cikin ƙasar, wallahi kakka amintu, ko da wani lokaci Allah na iya danno bala'in da ba wanda zai iya tare shi. Shine abin da yake faruwa. To da haka Allah sai ya ce: "Labi'sa ma kanu yaf'alun." Malaman balaga suka ce wannan taqbihun ne li su'i a'malihim, wannan saboda munin aikin da suka yi sai Allah ya munana abin da kansa, sai ce labi'sa tar. Ka ko san ko babanka ne kai abu ya ce tar da aikin da kai, ka ko san abu ya lalace. Wata akidun minhu ko wata ajibun minhu, da kuma yana nuna ban mamaki daga wajen Allah, bi tawkidil qasami, da tawkidi na rantsuwa. Allah ya ce labi isa kaifa la Wa qad addahum ila ma shuriha min al-la'n al-kabir. Ta ku abin da zai kai a turo annabawa guda biyu su ce Allah ya tsine wa mutane albarka, Annabi Dawud izo, Annabi Isa ya zo. Kai ka san ku kuma da umarnin Allah za su yi wannan. Ka ko riga ka san magana ta riga ta girmama sai yadda hali. To za ka mutanen mu suke so a zama a daina al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar a cikin mu. Da ka al ma'ruf wannan zai zamanto ismun jami'un ne li kulli ma urifa min ta'atillahi, suna ne wanda ya tattaro duk abin da aka sani na da'a ga Allah, wa taqarrub ilayhi, da kuma kusanci zuwa ga Allah, wal ihsani ila an-nas, da kyautata wa mutane, wa kullu ma nadaba ilayhi shar'u, duk abin da shari'a ta shirya sannan ta hani a kansa, in dai abun mai kyau ne ta ce a yi, mara kyau ta ce a bari, to wannan ya shiga cikin ma'arufin mai kyau. Sannan abin da ta ce a bari ya shiga cikin munkari. Ko da ko mutane a ganin su suna ganin abu ya dace, in shari'a ta ce munkari ne, munkari ne. Ko da ko shari'a mutane suna ganin abu bai dace ba, idan a wajen Allah ma'arufi ne, ganin cewa bai dace ba bai sa ya koma wannan abun abu. Yanzu wajen aure Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abin da ya shafi wa an tajma'u bainal ukhtayn, ku haɗa ƴan uwa ya da ƙanwa lokaci ɗaya, shi aka hana a jahiliya, illa ma qad salafa, sai abin da ya riga ya wuce. Kaga ya halatta idan kana aure da ya sai ta ƙi zama, sai ta fita daga gidanka, shin iyayenta na iya ɗauko ƙanwarta su baka ko ba sa iya? Suna iya. Ko kuma ƙanwacce ta ƙi zama sai ta fita, kana iya auro yadda ko baka iya? Kana iya. Da ya lissafa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Kaga a shari'a fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Ya'ya yau aka ɗaura maka aure da mace kafin ta tare, uwa ce, ana ɗan kai komo sai ka hango wata, sai ka ce wace ce wannan? Sai aka ce ai wannan da kake gani ai ƴar matar da aka ɗaura maka aure da ita ne. Ka kana iya cewa to gaskiya a fasa, eh, yanzu yar kake so, haka ne za ka iya. Amma da yar ce aka ɗaura aure to shikenan uwar ta yi ta haramta ko ba a tare. To wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, idan kana da ɗa ɗan, kaga idan kana da mata, matanka yanzu iyaye ne gare shi sun haramta, haka ne? To amma yanzu idan yanzu kana da ɗa sai kai kuma kana da wa ko ƙani, wanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya saki mata ko ƙaninka, idan kana da ɗa yana iya raɓawa ya aura ko ya iya? Eh, na gani shiru. Amma haka yanzu wannan akwai wannan a wajen mutane hankali wasu da wannan yarin ya aure ke rufa mata asiri, to gara a bata ta lalace. Yana aurenta za a ce to billahi allazi yadda aka yi dama can akwai wani abu. Sai za ku ga matsalar tabanni da ta faru, sai da fa Allah ya shigo matsalar da kansa. Shi yasa na Aisha take cewa inda manzon Allah zai iya koyi wani abu a duniya na wahayi ya kasa faɗawa mutane, da matsalar Zaidu da ya ɓoye ta ya ƙi faɗa. Saboda yaro ne ya taso a ƙarƙashin ka, farko ana masa alkunya da sunanka ake kiran shi, ana Zaidu bin Muhammad. Kai ka je ka nemo masa aure aka bashi, yana zaune tare da matar. Saboda Allah yana so ya ɓata tabanni, riƙe ɗan wani ya koma yana amfani da sunanka a matsayin ɗanka ba ɗanka ba ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ne dalilin da ya sa kuka ga Duk sahabban Annabi, duk yawansu, la Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali, tare da su ne manya, babu wanda Ƙur'ani ya ambaci sunansa kakaf ɗinsu sai Zaidu, saboda girman matsala. Saboda an ce yaron ya saki mata kuma Annabi ake so ya aura. Eh, ka gani? To shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya ce: wa yattaqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Saki matar ka wa tukfi nafsika ma Allahu mubdihi wa taksha an-nasa wallahu ahaqqu an falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Yasa saboda ka gane Allah ya shiga rigimar da Zaidu ya sake ta, ba ma wanda ya daura auren a doron ƙasa. Allah ya ce zawwajnaka, mu muka ɗauro auren daga saman sammai bakwai. Duk wanda zai yi magana ya daɗe bai ba. Kuma haka haka za ka yi ta magana, ana cewa to yanzu ka ga malaman nan haka sai in ba haka ba, ta yaya za a yi a ce yanzu ka duba haka wai dan lalacewa matar fa ɗan shi fa ya aure wa wannan yaro Zaidu mana da ka sani ba ɗan gidan Muhammadu ba ne, ai yanzu ya kashe auren ya aure matar. Haka aka zo aka yi ta yaɗawa har sai da Allah ya rufe maganan ya ce kai ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Annabi ba baban kowa ba ne a cikin ku, kowa ya ta kansa. To in kaga irin waɗannan matsalolin Allah yana shigo su da kansu, to in kana mai da'awa kai dai kai iya ƙoƙarin ka wajen jefa kanka a mahallin da yake na tuhuma. Amma fa masu tuhuma, wani riga in ya ganka da ita mai kyau sai ya ce to wallahi dai yana ganin ya kamata a duba. Eh, tuhuma kan ba wanda wallahi ya fi ƙarfin tuhuma, kowa sai ana da tuhuma a kansa, kuma wani ko bai da hujja sai ya yi tuhuma. Wannan shine. To da haka sai ya zamanto wannan shine. Malamai sun yi ta magana akan abin da ya shafi al'amru bin ma'ruf wa nahy anil munkar. Al-imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim ya kawo wata magana doguwa, yake cewa alam ka sani anna hadha al-baba, a'ani bab al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wannan babu na yin umarni da kyakkyawan abu da hana banna, qad duyya aktharuhu min azmani mutatawila, da yawa sun tozarta shi a zamani mai tsawo. Walam yabqa minhu fi hadhihi al-azman illa rusumun qalila jiddan. Ba abin da ya rage a wannan zamanin sai dai zane, rubutu kaɗan kawai ya rage. Wa huwa babun azimun bihi qiwamul amri wa malikuhu. Sai ya ce wannan shine babun da yake babba wanda da shine al'amari yake tsayuwa. Sai ya ce wa idza khasara al-khubus, idan banna ta yi yawa, amma al-iqabu as-salihah wa taliha, in banna ta yi yawa wallahi bala'i yana zuwa ya mamaye mutumin kirki da mutumin banza. Ajiya mun faɗa mun ci Allah bai taɓa saukar da azaba ba sai da laifi, laifin ko naka ko na wani. Haka ba ku ga ɗaya daga cikin malamai suka ce uƙubar saɓon Allah cikin al'umma ba idan yayi yawa, hatta malamanta su ma kansu bala'in yana shafar su. Sai ka je ka haddato karatu saboda saɓon Allah wani kamanta. Ba an yi ba, Annabi ya fito zai zo ya faɗa wa mutane da Lailatul Qadr, ya ga wasu suna rigima daga tsayawa rabon su, ya ce an mantar da shi. Eh, to shine sai yake cewa wa idza kasura al-khabuth amma al-iqabu as-salihah wa at-talihah wa idza lam ya'khudhu ala yadi adh-dhalimi, idan mutane suka kama riƙe hannun wanda ya zalunci, aushaka an ya ummahum Allah ta'ala bi iqabihi. To sanda duk wani ya tashi zai zalunci cikin mutane, kaga wanda aka zalunta taimakon da za a karɓo mai haƙƙin shi, mai zalunci taimakon da za a mai a kamawa hannun sai daina zalunci. To sanda da al'umma ta kasa yin haka, sai ce to Allah ya yi kusa ya turo bala'i ya gama kowa da kowa. Sai ya kawo faryahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sai ya ce fayanbaghi li talibul akhirah, ya kamata ga duk wanda ya san yana neman lahira, as-sa'i, wanda yake yin aiki saboda ita, fi tahsil ridallahi azza wa jalla, wadan yana so ya samu yarda Allah, sai ya ce an ya atane bi hadal babi, dole ka kula da wannan babu. Sai ya ce fa inna naf'ahu azimun, amfaninsa yana da girma. Sai ya ce wala siyama wa qad dhahaba mu'zamuhu, musamman ma mafi yawancinsa ya tafi. Sannan sai ya ce wa yakhlusu niyyatahu Mutum ainihin wato a ya ce wala siyama wa qad zahadamu mu'damu wa yakhlus niyyatahu, mutum ya tsarkake niyyarsa. Wala yahbinna man yunkiru alaihi littifa'i martabatihi. Sanda duk ka tsaya gaban wani wanda ya dace ka faɗa mai gaskiya, kakka bari ya maka kurjini ka kasa faɗa mai gaskiya, kakka bari. Wasu suna nan cikin gari sai ba a faɗa mai shugabanni gaskiya. Baka sani ba ne, in wa'annan malaman da kake tuhuma, in wani abu ya faru na ƙasa aka kira malaman, aka kira shugabannin, na rantse da Allah wani in ya tashi yana magana za ka ɗauka faɗa za a gurin. Amma kai kana nan baka sani ba, kana zagi, kana candun malamai sun lalace. Saboda kai a gurin ka faɗan gaskiya sai an zo irin nan an kira sunan wani, an ci mutuncinsa, an yi waye, an yi waye. Amma waɗanda suke halatta irin tarukan da nake faɗa, su sun san abin da nake faɗa cewa haka ne, gaskiya ne. Duk kuma wanda kake ganin babba ne shi, isasshe ne a ƙasar, akwai maganar da in aka ɗauko aka yi a gaban shi, daga ƙarshe za ka ga sai dai kalli idan malaman ya ce a yi haƙuri, a taimaka musu da addu'a, in Allah da za a gyara abin da ake kenan. To shine sai yake cewa kada mutum ya haka. Sai ce fa inna Allah ta'ala, domin Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah sai ya taimaki wanda ya taimaki addinin shi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yace Allah ya ƙara faɗa cewa alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ya kawo a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Sai ya ce wa alam, ka sani, anna al-ajra, lada da zaka samu, ala qadarin nasbi, gwargwadon irin wahalar da ka sha wajen kira zuwa ga da'awa. Sai ya ce wala yutarikuhu aidan li sadaqatihi wa mawaddatihi wa mudahanatihi. Abin da yake na gaskiya ne, kakka bashi saboda abokantaka da wani ko soyayya ga wani ko mudahana. Sai ya wa talabil wujaha indahu, da kuma neman matsayi a wajen wani. Sai yake cewa dawamil manzila ladaihi fa inna sadaqatahu wa mawaddatahu tujibu lahu hurmatan wa haqqan min haqqihi an yansahu wa yahdihu ila masalih akhar. Sai ya ce wa yunqidahu min madarriha. Wa sadiqul insani wa muhibbi huwa man sa'a fi imarati akhiratihi. Da aka yi maganan cewa duk yadda kuke da kusanci da mutum, in magana ta taso, faɗa mai abin da yake na daidai ne. Yake cewa abokin mutum na gaskiya wanda yake son ka shine wanda zai taimaka maka gurin gyara lahirarka. Sai ce wa in adda zalika ila naqsin fi dunyahu wa adu man yas'a fi dhahabihi fi dhahabin aw naqsi akhiratihi. Ya ci gaba da magana. Imam an-Nawawi yayi magana doguwa cikin abin da ya shafi a sharhi Sahih Muslim. To wannan magana, saboda muhimmancin ta, za ku ga akwai abin da Allah ne yake farawa da kanshi. In ko kaga abu Allah ya fara da kanshi, ka san cewa magana ta yi mai magana ta girmama. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai mun yi alfashan ne saboda haka muka samu iyayen mu suna yi. Sannan wallahu amarana biha, kuma ai Allah shi ya ba da umarni, ya umarce mu, ya ce mu yi alfashin. Suna faɗar wannan, Allah madaukakin sarki ya ce kulka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ƙarya kuke, Allah ba zai umarni da wa ba. A taquluna ala Allah ma la ta'lam. Naka tunda ba zai umarni da alfasha ba, yana yin umarni ko bai yana yi? Shine qul amara rabbi bil qisti. Allah yakan yi umarni da adalci ne, daga ciki shine bauta masa shi kare, kar a haɗa shi da kuwa. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, sannan wada'uhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun. Shi yasa Allah sai ce inna Allah ya'muru bil adli. Kaga Allah yana umarni da adalci ko wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Kaga zai yi umarni da adalci da ihsani da kyautata wa ƴan uwa na kusa. Sannan Allah da kanshi yana hani akan alfasha da munkari da abin ƙi. To ku fahimci wannan babu na umarni da kyakkyawan abu da hani, wanda fa ya fara da kanshi shine Allah ba. Ya umarni da abu mai kyau, ya hana abu mara kyau.
Saboda muhimmancin da yake da shi. Da haka ya faɗa ya ce wa daraballahu matsalar rajulaini ahaduhuma abkama la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Allah sai ya ce hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Ai kaga ba za su taba zama ɗaya ba. Sannan sai ka dawo ɓangaren annabawa. Allah ya yi magana akan Annabi Musa bayan da ya tashi daga miƙati, da ya ce yana so ya ga Allah, bayan ya so ya tabbatar da cewa ba zai ga Allah ba. Allah sai ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. Da haka sai Allah ya ce fa khudha bi quwwati, wannan littafi na Allah ka riƙe shi da ƙarfi, wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, sannan ka riƙi mutanen ka su ma su zo su yi riƙo da shi. Sa'urikum daral fasiqin. Allah ya yi magana akan Annabi Isma'il, ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai ya ce wa kana ya'muru ahlahu. Nan wadan ahlahu ba wai mutanen gidan shi ba, a'a, jama'arsa yana umurta su bis salati wa zakati wa kana inda rabbih. Da haka Allah da ya ce wa annabi wa amuru ahlaka bis salati, ai ba iyalan gidan shi kawai ce su sallah. Da Allah ɗin nan annabi ya ce mai sallah ko bai ce ba? Ya faɗa mana wannan kenan. To da haka za mu ga Allah haka ya dunkule ya ce mana wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahama Allah ta yalwaci kowane irin abu. Sai ya ce fa sa'aktubaha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sifar annabi kenan al-ummi, wanda bai je gurin kowa ba, ya koyi karatu da rubutu, kuma duniya dole ta sallama shine malamin kowa da kowa. Da haka Allah bai yadda ba wani ɗan adam ya koyawa annabi wani abu a doron ƙasa dan kada ya zama yana da falala ta karatu a kansa. Shine annabiyyal ummi. Da haka wannan annabin da ya zo ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari. Kaga yana umurtar su ya ce su yi abu mai kyau, sannan yana cewa su bar abu mara kyau. Da haka ku gane asalin al'amru bil ma'ruf aikin Allah ne da kansa, sannan ya dora wa annabawa ya ce sai sun tashi sun yi. Da haka Allah ya sake cewa annabi khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Sannan sai mutanen kirkin da suka zo baya kaman ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkari. In ka kalli wasiyar Luqmanul Hakim tun daga farkon ya bunayya la tushrik billahi, babu inda ya ce masa ka yi haƙuri sai da ya zo nan ya ce masa wasbir alama asabaka. Ba dai ka ce kai in ka ga abu ba daidai ba cikin mutane za ka yi magana. In ka ga abu ana yi ba daidai ba za ka ce a bari, ko ga wani abu wanda ya kamata a yi ba a yi ba za ka miƙe ka ce jama'a tashi a yi. To da ka ɗauko wannan hanyar, to wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri, bala'i zai same ka, za ka ji ƙaƙi, za ka ji sharri akan wannan, wani har rayuwarka suna iya nema. Laifinka kawai fa shine kaga wani abu ka ce jama'a wannan abun ba daidai ba ne, a bari, ko ga wani abu da ya kamata a yi an ƙi. To wannan yasa kaga Allah ya faɗa mana cewa wal takum minkum ummatu. To dole kuma a cikin ku a samu wata jama'ar da yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Dole ku tashi ku yi umarni da kyakkyawan abu, sannan ku hana ɓanna. Allah sai ya ce wa ula'ika humul muflihun. To shi yasa za mu ga imani Allah sai ya rataya shi da abu guda uku. Nan gurin da ya ce waltakum minkum ummatan, sai ya ce wato waltakum minkum ummatun, sai ya ce a nan gurin Allah sai ya faɗa sai yake cewa kuntum khaira ummati, ku ne al'ummar da kuka fi kowace al'umma wacce ukhrijat lin nasi. Me yasa? Saboda ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Kaga asali ya kamata a ce kuntum khairu ummatin tu'minuna billahi, saboda imani da Allah yana gaba shine wa. Amma ba a ce kuntum khairu ummatin tu'minuna billahi, sai aka ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sannan wa tu'minuna wa. Saboda yin umarni da kyakkyawan abu da hana banna suna da alaka da imani da Allah. Ana nuna cewa lokaci yayi, lallai dole a tashi kowa ya iya abin da zai wajen hani da mummunan abu da yin umarni da kyakkyawa. Da wannan ne khairiyya wannan al'ummar za ta tabbata.
Allah kuma ka tabbatar mana da ita don tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sa wa'annan shugabannin su zama rahama a kanmu, Allah kada ka sa su zama azaba a kanmu, Allah ka sanya tausayi da jin ƙai da imani a zukatansu. Abin da ya lalace na matsalar tsaro a ƙasar nan, Allah ka gyara su da shi. Inda aka fara samun sauƙin matsalar nan, Allah ka sa sauƙin nan ya zama dawwamamme. Inda ake da matsaloli ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Gurare sauƙin abinci da ya fara samuwa a ƙasar nan, Allah ka sa wannan sauƙin ya zama dawwamamme. Farashin man fetur da ya fara karya, Allah ka ci gaba da karya shi dan al'umma ta samu sauƙi dan tsarkin sunayenka. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.